الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 23 ne yau ko da biyu ne, 23 ga watan biyu a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule, wanda muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, wanda ita ce sura ta 84 idan ka kirgo daga Fatiha. Tana da ayoyi guda 60 a watar waya, kuma tana da ayoyi guda 59. A kuma mun kwana a nambar aya ta 29, yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 30. Kafin alaran ya jawo, akwai tambaya guda ɗaya. A tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana mai albarka, amin summa amin. Malam, tambaya na shine, wata baiwar Allah ce suka rabu da mijinta, wato ya sake ta. Bayan sati 3 sai Allah ya yi wa mijin rasuwa. To malam, wasu sun ce za ta yi mishi takaba saboda ba ta gama idda ba. Wasu sun ce ba za ta yi takaba ba saboda ba a ƙarƙashin aurensa take ba. Malam, a yi mana ƙarin bayani a kai. Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, amin sun amin, da mu baki ɗaya. An gane maganar da kyau ko? A sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. To amin sun amin. To a wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin wasu suna ganin kan cewa idan mutum ya saki mace kuma sai ya zamto kafin ta gama idda sai Allah ya masa rasuwa, to ita ba za ta ba ta cikin wanda za ta yi masa takaba. To magana mafi inganci shine tana cikin wanda za ta yi masa takaba, kai ba takaba ba, tana ma cikin wanda za ta ci gadon shi. Ina fata an fahimci magana. Saboda iddasta ba ta ƙare ba, kuma ita idda ita ne take raba aure ga baki ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. سيتي وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. سيتي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Allah ya ce wal mutallaqatu, matan da aka saka, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, za su zauna su jira har sai sun yi jini guda uku, wato idda kenan. Ina fata an fahimta. Sai ce wala yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Baya halatta ga matan su ɓoye abin da yake cikin wato mahaifarsu a tsakanin wannan lokaci, amma idan sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar lahira, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sai ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu da suka sake su, a haƙƙu bi raddihinna, su suka fi cancanta su mai da su gidajensu, fi zalika, a cikin wannan kwanaki ko wannan watanni guda uku ko wannan jini guda uku, in aradu islaha, idan sun buƙaci sulhu. Ina fata an fahimta. Sai ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, matan suna da kwatankwacin abin da ake buƙata a gurinsu na kyautatawa, su ma a kyautata musu.
Amma walin rijali alaihinna daraja, mazaje suna da daraja ta musamman akan matan. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah madaukakin sarki mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Ina fata an gane. To kaga wannan ayar ta nuna mana idan mutum ya saki mace kuma bai rasu ba, to har yanzu wannan matar tasa ne in dai bata gama idda ba. To ko da ya rasu tana nan a cikin matan shi, don haka za ta yi mara idda kuma za ta ci gadon shi. Ina fata an fahimci magana. Za ta yi masa idda kuma za ta ci menene? Za ta ci ainihin wato a gadonsa. Wannan shine magana mafi inganci daga cikin maganganun da ainihin wato malamai suka yi. Yace wa idza tallaqatumun nisaa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihina azwa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce idan kuka saki mata, a ku sani cewa mazajensu da suka aure su ko suka ainihin wato sake su, su ne suka fi cancanta da su. Bai dace idan sun zo za su mai da su ku hana su ba. Ina fata an fahimta. Idza taradaw bainakum bil ma'ruf zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. To sannan ka'ida ma mace, kamar yadda ya zo a cikin suratul talaq, idan mace aka sake ta to bai ma kamata ta bar gidan da aka sake ta ba, kamata ya ta zauna ta yi idda a cikin gidan. Kaga kenan in tana zauna a gidan har yanzu ita wace ce? Matar gidan ne. Yasa a ƙarshen ayar sai ce a la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, ba mamaki Allah ya farar da wani abu a dalilin zamanta a cikin gidanta. Ma'anar maganar shine Allah Maɗaukakin sarki zai iya sa su sasanta da mijin ya ce ya mai da ita, dan dama matarsa ne. Ina fata an gane. A takaitan takaitawa wannan shine ka'ida. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wallazina yatawaffawna wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wallazina yatawaffawna minkum, wanda suke mutuwa daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, kuma suke barin mata, ma'ana mutum ya mutu ya bar mace tana ƙarƙashin da'irar aurensa, ko kuma a'a ya sake ta bata gama idda ba shi kuma ya rasu, duk suna cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Sai Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su zauna su yi idda tsawon wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Dan haka dai baiwar Allah, kamar yadda malamai suka faɗa, wannan mata matar mijin ne ko da dai ya riga da ya sake ta, amma kuma za ta ci gadon shi kuma za ta yi masa ainihin wato takaba. Don haka labari yana zuwa mata lalle lalle za ta ainihin wato yi takaba, za ta kuma shiga takabarsa, tana cikin jerin matansa. Wannan dalilin ne yasa idan mutum ya saki mace matuƙar ba ta gama idda ba, bai halatta wani ya je ya neme ta. Ina fata an fahimci magana, saboda tana cikin matan shi. Kuma wannan dalilin yasa idan mutum ya saki mace, mutum ne yana da mata ainihin wato guda nawa? Guda huɗu ko? To sai ya saki ɗaya, to a ƙa'ida ba zai auro wata ba sai ta gama menene? Sai ta gama idda. Saboda gari ya ƙaro wata, to yanzu matansa nawa? Biyar. Saboda waccar da ya saka rashin gama iddata ya sa har yanzu tana cikin matan shi. Ko saki uku ne. Kaji Malam Abdullahi zai baro mana wani aiki a larama. Wayan saki uku ne fa. To alarama kara masa bayani. Ni yanzu karatun na ma ya kure shi. Eh, akarama kallahu. Eh, gaskiya ne, Malam Abdullahi yana cikin human rights, suna karo da irin waɗannan rigingimu. Ko saki uku ne, malamai suka ce bai halatta ya auro wata ba. Shine magana mafi inganci. Duk da cewa ba ta cikin matansa daga lokacin da aka ce ya sake ta sake na uku, to lalle ba ta cikin matan shi, saboda babu maganan kome. Ina fata an fahimta. To amma ihtiyatan suka ce ba zai aure wata ba sai ta gama menene? Iddatta. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala a'lam. Dan haka wannan ita ne amsar ki yake baiwar Allah. Kamar yadda muka faɗa, mun kwana a aya ta 29, za mu tashi kan aya ta 30. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'aƙim waje haka, ka tsayar da fuskarka, ka tsayar da zuciyarka gyam liddini akan addinin musulunci, hanifan, wanda yake miƙaƙƙen addini wanda babu karkata ko bauɗewa a cikinsa. Ina fata an fahimci magana. Fitratallah, shi wannan addini shine tsari na Ubangiji da kuma fitra ta Ubangiji, allati fatara nasa alaiha, wanda Allah ya gina mutane a kansa, wanda Allah ya tsirar da mutane, ya rayar da mutane a kansa. La tabdila li khalqillahi. Qala ba'dhum ma'anahu la tubaddilu khalqallahi, kar ku canja addinin Allah, kar ku canja halittun Allah. Ina fata an fahimta. Wato mutane suna kan addinin gaskiya, suna kan musulunci, suna kan tsari da Allah ya halicce su tun a tsatson iyayensu. To kada yanzu sun zo duniya ku mai da su wani addini daban wanda ba addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara su akai ba. Shine allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Allah ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mutane da yawa ba su ainihin wato sani ba. Munibina ilaihi, wato hal kenan, wato wannan hal din suka ce ana gina shi ne akan wato fa'aqim waje haka liddini hanifan kuma munibina ilaihi. Ina fata an gane. Ka tsaida fuskarka, ka tsaida zuciyarka akan addinin Allah ɗoɗar wanda yake miƙaƙƙe, wanda babu bauɗewa game da shi. Munibina ilaihi, kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi. To idan an ce haka ne, sai malamai suka ce to me yasa aka fara da mufradi kuma aka jona maganar da jam'i? Domin da ya kamata ya zamanto muniban ilaihi, ko kuma a farkon ayar a ce fa aqimu wujuhakum, to sannan in aka gama magana sai kuma a sake cewa munibina ilaihi. Sai suka ce to ai maganar da ake yi ɗayan biyu za ta ɗauki fassara, ko dai ta ɗauki ana tauna aya ne tsakuwa ne don a bawa aya tsoro, ma'ana asalin maganar ba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake fuskantar da ita ba, domin shi kansa dama akan addinin Allah yake. Ina fata an fahimta. Don haka an wajjahar da maganar ne zuwa gare shi, amma da sunan mu ba da sunan shi ba. Ina fata an gane. To kaga idan da sunan mu ne mu, to ya halatta a ce munibina ilaihi dan dama da mu ake. Ina fata an gane. Wasu malamai kuma suka ce a'a, abinda yasa aka ce munibina ilaihi ba a ce muniban ilaihi ba, bayan kuma da an ce fa'aqim waje haka liddini hanifa, sai suka ce ai da aka ce fa'aqim waje haka, kai da kai da kai da kai da kai da ni da shi da su da kowa da kowa. To kaga in an haɗu da yawa da ɗaiɗaiku an zama jam'i ko ba a zama jam'i ba? An zama jam'i. Sai suka ce to ya halatta a ce munibina ilaihi. Ina fata an gane. To wannan shine fassara guda biyu da malamai suka yi, amma in ba haka ba da larabcin ba zai ɗauki ma'ana ba. An fara da magana akan mutum ɗaya kuma aka dawo aka mai da ita ainihin wato jam'i. Wallahu ta'ala a'ala. Da haka ya ce munibina ilaihi, kuna masu mika, la takunu minal mushrikina, kar ku zamanto cikin mushrikai waɗanda suke minal ladina farraqu dinahum, cikin waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, suka zamanto gungu gungu, suka zamanto jama'a jama'a, suka daddatsa addininsu ya zamanto daban-daban. Ina fata an fahimta. Kullu hizbin, kowanne ɓangare, bima ladaihim farihuna, da abin da ke hannunsu na jama'arsu da ƙungiyarsu da manufofinsu suke ainihin wato alfahari, suke ainihin wato jin daɗi, kuma suke jin cewa sun fi kowa. Na fata an gane. To waɗannan ayoyi fassara su kenan, ko mu ce tarjama su kenan, amma akwai bayanai a ƙarƙashin su da yawa. Daga cikin nan ɓangaren bayanan, ɓangaren cewa la tabdila li khalqillah, malamai suka ce ba ana nufin wato ainihin wato halitta bane a nan, a'a, ana nufin addinin Allah ne. Ma'ana kar ku canja addinin Allah yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gina mutane a kansa. Akan haka ne aka samu hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin illa yuladu alal fitrati Wato babu wani ɗa da aka haifa face an haife shi ne akan fitra ta addinin Musulunci. Aka ce fitra, abin da mutum aka kimsa mar dama da shi ya zo, da shi ya tashi, da shi a cikin kwakwalwarsa, a jikinsa. Ina fata an fahimta. To Allah ya halicci duk wani ɗan adam, hatta George Bush, hatta Tony Blair, asalinsa daga gurin Allah musulmi ne. Ina fata an fahimci magana. Asali daga gurin Allah mai kalmar shahada ne.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Me suka ce?
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa id, tuna, akhadha rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya riƙe alkawari, min bani Adama, daga ƴaƴan Adamu. Ina fata an fahimci magana. Allah ya riƙe alkawari daga ƴan Adam, min zuhurihim, ko daga cikin tsatsan iyayensu, zurriyatahum, da kuma zurriyarsu. Alastu bi rabbikum wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya ba su shaida a karan kawunansu cewa kun shaida, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, dukkanmu, hadda Trump, hadda Tony Blair, hadda George Bush, hadda Clinton. Na fata an fahimta. Duka kowa da kowa, hadda Benjamin Netanyahu. Na fata an fahimta, hadda shi. Ƙalu, dukkanmu muka haɗa baki muka ce bala, haka ne, kai ne Ubangijinmu, kai za mu bautawa. Na fata an fahimta. Sai Allah ya ce to shahidna an taqulu yawmal qiyama, ku zama shaida saboda kar kiyama ta tashi ku ce inna kunna an hadha gafilina, wallahi mun manta da wannan alkawarin da muka yi da kai ya Allah. Da haka tun a tsatso na iyayenmu muka riko alkawari cewa za mu yi wa Allah bauta shi kaɗai, ba za mu haɗa shi da kowa ba. Shine mawaƙi ke cewa ka riko wa'adi ga Allah, hajji, zakka, ga kasala ta riƙe ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Ma'ana ka riko alkawari daga gurin Allah cewa za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi aikin hajji, za ka yi zakka, amma yanzu ga kasala da rashin bawa addini muhimmanci ya tsare ka cikin jahilci, baka neman sani a gurin malamai. Ina fata an fahimta. Wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba. Wanda bai yi gamon katar ba, ba shi ko samun ijaba, tun da dai ba zai yi tambaya ba. Duk mutumin da bai nemi malamai suka yi mar bayani game da addininsa da ibadarsa ba, to har abada ba zai dace ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce ka tsaida addininka, ka tsaida fuskarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga addinin Allah wanda babu bauɗewa ko karkata a cikin wannan addinin, miƙaƙƙe ne. Yasa a wani guri ya ce fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce fastaqim kama umirta, ka tsayu kamar yadda aka yi maka umarni kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka tsayu gyam, ka tsayu da zuciyarka, ka tsayu da ainihin wato kafafunka akan dugaduganka, kama umirta, kamar yadda aka yi maka umarni. Ina fata an fahimta. Wala taɗigau wa man taba ma'aka, tare da wanda suka tuba tare da kai, sahabbai da kuma mu gaba ɗayan mu. Wala taɗigau, kar ka yadda ka ƙetare iyaka, kar ka yadda ka bauɗe wa wannan umarni da aka yi maka. Innahu bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne kamar yadda ainihin wato kuke gani, amma ganin ku da nasa yana da bambanci. A wani guri ya ce masa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan.
من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. Shara'a lakum min ad-din, Allah ya ce na shar'anta muku cikin addini ma wasaina bihi Nuhan, irin abin da muka yi wa Annabi Nuhu wahayi da shi, to irin sa ne maka wahayi. Na fata an fahimta. Ma wasaina bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da muka yi maka wahayi yanzu zuwa gare ka, da naka da na Annabi Nuhu ba su da bambanci. Na Annabi Nuhu ma a kadaita Allah ne cikin bauta, naka ma a kadaita Allah ne cikin bauta, kar a haɗa shi da kowa. Na fata an fahimta. Ma wasaina bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, da kuma irin abin da muka yi wa Annabi Ibrahim wahayi da shi da Annabi Musa da Annabi Isa duka. Menene? An aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Ku tsaida addinin musulunci dodar, ku tsaya kan aƙidar musulunci gar dar, kar ku yadda ku yi rawa. Ina fata an fahimta. Ku tsayar da ita dodar, kar ku yadda ku yi rawa. An aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Allah ya ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Ya girma akan mushrikai, ya yi nauyi akan mushrikai irin wannan maganar da kuke kiransu cewa su zo su kaɗaita Allah ƙwaya ɗaya da bauta. Duk mutumin banza mushriki ba zai yadda da ita ba. Ina fata an fahimta. Amma musulmin kirki daga an ce masa Allah ƙwaya ɗaya ne sai ce sami'tu wa ata'atu, na ji kuma na yi da'a. Ina fata an fahimci magana. Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u, Allah yana zaɓa zuwa gare shi abin da ya ga dama, wa yahdi ilaihi man yunibu, kuma Allah yana shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi, ya rungume shi, ya riƙe shi ba tare da ainihin wato a rawar kafa ba. A wani guri Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Walakum
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Wa man ahsanu
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya gyam akan haka, shine fa aqim waje haka din liddini hanifa, ka tsaye da fuskarka, ka tsaye da kafafunka akan addinin Allah, ka tsayar da ainihin wato digadiganka akan addinin Allah. To shine Allah ya yabi waɗancan mutane, ya ce lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu Allah ne, shi kaɗai za mu bautawa, sun mastaqamu, kuma suka tsaya akan wannan magana. Domin ba faɗin maganan ne matsala ba, tsayuwa akan ta ne matsala, dogewa akan ta ne matsala, jajircewa akan ta ne matsala, tabbata akan ta har Allah ya ɗauki rayuwarka a kai ita ce matsala. Na fata an fahimci magana. To Allah ya ce waɗanda suka faɗa haka kuma suka tsaya akan haka, suna aiki da haka, kuma ba su bari ba har rayuwarsu ta zo ƙarshe, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, ranar mutuwarsu mala'iku suna sassauka a kansu. Ina fata an fahimta. Allah ta khafu, sai musu kar ku ji tsoro, wala ta hazanu, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, aljannar Allah ta tabbata gare ku, muna muku albishir da ita. Allah ka sa muna cikin wanda za a yi wannan albishir ya Allah. Saboda tsayuwa akan addini, tsayuwa akan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsayuwa kan gaskiya, tsayuwa kan amana, ka tsaya gyam. Wani ya zo ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, imin wasiya, faɗa min abin da zai taimake. Ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah Kuma ka tsaya jam, kar da a ce ai wane yana da riko da addini, ai yanzu ya watsar. Rayuwa ta ɓaci jama'a. Kuma wallahi akwai irin waɗannan mutanen a cikin al'ummar mu. Da mutum an san shi da yawan addini, da riko da addini, da gaskiya, da amana, da kuma yin abin da ya dace. Lokaci guda ka ga mutum ya sakwarkwace mana, ya dawo wani la mahalla lahu min al-i'rabi. To wallahi sai kana yi kana hadawa da addu'a fa. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Domin wallahi wannan harkar da kake gani ta addini, shaidan yana nan yana ta bunka, so yake ya ga sallan nan da ake yi da kai a jam'i, da ake yabanka da ita cewa kai mai gaskiya ne, ka dawo maƙaryaci. Amanan nan da ake yabanka da ita kai mai amana ne, ka dawo maciyin amana, maha'inci. Mai ƙoƙarin nan da ake ganin ka sai a ce ai yanzu wani ina, ai yanzu wani ya watsar, ba abin da yake yanzu. Shi a harkar addini so ake a ga kana gaba kullum, a ga abin kana karuwa. Na fata an gane. To shine alamun kana yin nasara, alamun akan daidai take. A harkar duniya kuma alaramma a dinga ganin mutum yana ƙara rage son duniya, yana ƙara haƙuri da duniya, yana ƙara watsar da duniya. Amma yanzu ka duba yadda aka samu akasi jama'a. Akan addini muna ƙasa, muna ƙasa, muna ƙasa. Akan duniya kuma muna ta me? Sama, sama, sama. Ta bakin na mawaƙi, sai ya kira sunan wata jam'iyya sai ya ce sama, sama, sama. Sai ya ƙara kiran wata kuma sai ya ce ƙasa, ƙasa. Mu kuma sai mu ce addini sama, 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 duniya ƙasa, ƙasa, ƙasa. Ko ba haka ba ne jama'a? Yawa, in shi jam'iyyar zai kira, mu addini za mu kira. Na fata an gane. So haka ake buƙata akan addini, a ga kana sama kullum, a ga abubuwan ka karuwa suke yi, kana ƙara riko da Allah, ana ganin ka a jami'i, ana ganin kana yin gaskiya, ana ga amanar ka ta ƙaru, ana ganin haƙurin ka na ƙaruwa, ana ganin biyayyar ka ga Allah na ƙaruwa. Duk wani abu da yake da alaka da Allah, a wayi gari a ce ai wana wana ƙoƙarin sa karuwa yake, to shine an yi nasara. Akan harkar duniya kuma a ganka kana ta ban kwana da duniya, kana ta tsanar duniya, kana ta wance kali da duniya, kana ta fatali da duniya, to wallahi wannan shine ci gaba. Dan haka Allah ya ce tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Allah ya ce wa abshiru bil jannati, muna muku albishir da aljanna allati kuntum tu'aduna, wacce aka yi muku alkawari. Allah ka sa muna cikin wanda za a ba wannan aljanna. Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne masoyanku a nan duniya, wa fil akhirah, haka mu ne masoyanku a lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da kuke buƙata aljannan nan kuke sha'awa, Allah ya ce za mu baku. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka kira kuka ce kuna buƙata kuma za a baku. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim, wannan liyafa ce daga mai yawan gafara kuma mai yawan rahama, shine Allah. Allah kai mana liyafa da aljanna ya Allah. Allah muna kwaɗayin liyafar kan nan, Allah ya sa mu ganta ya Allah. Ina fata an fahimci magana. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim. Sai ya ce wa man ahsanu qawlan, waye ne yafi kyautata magana? Ai bi ma'ana ba wanda yafi kyautata magana mimman da'a ila Allah, sama da wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah. Duk wanda zai yi magana a ce magana ce mai kyau, to bai kai mai kiran mutane zuwa ga addinin Allah ba. Ina fata an gane. Mimman da'a ila Allah wa huwa mu'minun, kuma shi ma yana cikin imanin, ba wai yana cewa ku je ku yi shi kuma ya koma gefe ya bar ku ba, a'a da shi ake yi. Wa amila salihan, yana cikin aiki nagari. Mimman da'a ila Allah wa amila salihan, ya kira mutane zuwa ga aikin addini kuma shi ma yana aikata aiki nagari. Wa qala innani minal muslimina, kuma ya ce ni ma ina cikin musulmi. Ba wanda ya kai wannan alheri in ji Allah. Allah ka saka mu cikin irin waɗannan mutane ya Allah. To shine Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa mana game da haka. Da haka yake cewa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Sai dai mutane da yawa ban sani ba. Sai ce munibina ilaihi wattaquhu, kuna masu maida al'amarinku zuwa ga Allah, kuna masu kankan da kai zuwa ga Allah, kuma kuna masu jin tsoronsa. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah. Wa atuz zakata, wala takunu minal mushrikina, kar ku zamanto cikin mushrikai. To su waye mushrikai? Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
Cikin waɗanda suka rarraba addininsu kuma suka zamanto jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To wasu malamai suka ce akwai kira'a guda biyu. Wasu suka ce minal ladina farraqu dinahum, kamar yadda ka ji. Wata kuma kira'a minal ladina faraqu dinahum. Farraqu, sun rarraba addini, na fata an fahimta. Sun zama ƙungiya ƙungiya, kuma ba ƙungiyar da take kira zuwa ga Allah da sunnar manzan Allah ba. Ku lura, ba kafa ƙungiya ne matsala ba. In ƙungiya za ta zama 1000 a cikin al'ummar musulmi ba matsala ba ce, amma ya zamanto manufar waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya guda nawa? Guda ɗaya ce. Kowa yana kira ne zuwa ga Allah da sunnar waye? Sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan za mu kafa ƙungiyoyi 1000, wannan bai zama mutu matsala ba. Amma inda matsala take shine ya zamanto ƙungiyoyin suna cin karo da junansu wajen manufofi. Wannan tana so ta tsaye da sunna, ta tsaye da tauhidi da aƙida, waccan kuma tana sukar sunnar manzan Allah, tana sukar tauhidi, tana sukar aƙida. To daga nan an samu matsala. Daga nan wannan karkasuwar ƙungiyoyi a cikin al'ummar musulmi bai zama alheri ba. Ina fata an gane. Amma idan ya zamanto manufar guda ɗaya ne, abin da ake kira zuwa ɗaya ne, to babu na matsala. Ka riƙe, in ka ga dama ka shiga ƙungiya 1000, amma dai ka karantar da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu, ba shi kenan ba? Ba ka da matsala mu a gurinmu. Kuma ka ɗauka cewa duk wanda yake ba a ƙungiyarka ba, matuƙar dai Ƙur'ani da sunna yake karantarwa, to shi ma naka ne. Jama'a, kuna fahimtar magana? To idan haka ake tafiya, to rarrabuwa da ƙungiyoyi ba matsala ba ne. Amma annabi abin nan Allah na mana magana ne a nan game da wanda suka rarraba addini based on manufofi da ba su da alaƙa da gina aƙida da tauhidi da kuma gina addinin musulunci. To shine a nan aka samu hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa a Yahudawa sun kasu kaso 71, ya ce Nasara sun kasu kaso 72, ya ce wasa taftariqu ummati ila 73 firqa. Yace ni kuwa al'ummata, inji Annabi Muhammadu, ya ce wallahi sai sun karkasu kaso 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida. Gaba ɗaya kaso 72, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk gaba ɗaya Allah zai tankaɗa su wutar jahannama idan kiyama ta tashi. Guda ɗaya ce kaɗai za ta tsira. Sai sahabbai suka ce wacce ce guda ɗayan? Kaji sahabbai su ba ruwansu da waɗanda ba tsiratattun ba ne. Mai tsirar wacce ce? Kaso 72 tun da 'yan wuta ne, me amfanin sanin suwaye 'yan wuta? Ba da ruwanka da su. Suka ce wacce ce ƙwaya ɗayar ya Rasulullah, wacce kace ita ne za ta tsira gobe kiyama? Ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, su ne mutanen da suke kan abin da ni nake kai, ni Annabi Muhammadu, kuma suke kan abin da sahabbaina suke kai, to su ne kaɗai za su tsira. Da haka sai ka bincika, kar ka yaudari kanka. Shin addinin da kake tsakaninka da Allah, daga Allah yake, daga Annabi Muhammadu, daga sahabban Annabi Muhammadu? Eh, to alhamdulillah, baka da matsala. A'a, son zuciya ka riƙe, wasu kartin mutane ka riƙe, su suke gaya ma ka yi kaza, kar ka yi kaza, ba aya, ba hadisi, ba wata magana daga sahabban Annabi Muhammad. Eh, to na rantsi da Allah kana kan bata, sai dai Allah ya keɓo ka. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Shine minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kar ka zama cikin waɗanda suka rarraba addinin su, suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ya zamto ba su da alaka da abin da Allah ya ce da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kaga kenan an shafi layin Yahudawa, domin su ne dama aƙidun suka kasu kashi kashi, waccan 71, waccan 72. To kaga an tafi can kenan, kaga babu alheri cikin wannan. Wannan shine saboda haka ana buƙatar mu tsaya kan addini ɗoɗar, mu tsaya kan sunna ɗoɗar. Duk abin da za ka yi ka tambaya. Malam mai Ahadar ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai in zai yi aiki, ya tambaya mai hukuncinsa. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. In kuma zai yi koyi, ka duba ka ga idan za ka yi addini sai ka tambayi su waye? Malamai, me hukuncin kaza kaza, me hukuncin kaza kaza. In aiki ka zo yi kuma sai kai koyi da suwa? Waɗanda suka bi sunnar Annabi Muhammadu. Domin ba kowanne Kowanne malami yana da ilimi, amma ba kowanne malami ne yake bin sunnar Manzon Allah ba. Don haka a wajen koyi kana iya bin wanda ma ba malami ba. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Saboda abin da yake kai abu ne wanda yake da tushe daga Allah, daga manzon Allah. Amma a wajen ilimi to kowanne malami je ka tambaye shi me hukuncin kaza, ya faɗa maka. Menene fasara aya, fasara ma. Me ma'anan hadisi kaza, fasara. Amma wajen koyi sai malam ya ce kai koyi da wanda suke bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane magana da kyau ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya waɗannan ƙungiyoyi za su tafi wuta, ƙwaya ɗaya ce, ita ce wacce take kan abin da Annabi ke kai da sahabbai, ita ce kawai yar aljanna. Allah ka sa muna cikin wannan tawaga ɗin. An gane magana da kyau ko? Don haka Allah ya ce kar mu zamanto tare da su. To matsalar ita ce su kafiran nan duk sun haɗa kansu kuma suna ƙaunar junansu, amma mu muna riya musulmi ne mu, Ahlus sunna ne mu, amma muna kyamar junanmu, ba ma son junanmu. Yasa Allah ya madaukakin sarki ya ce alarma walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah, ba'dhum awliya'u ba'd, shahin su suna son shahi kuma suna taimakon shahi, suna taimakon addinin sashi. Na fata an fahimta. Sai Allah ya ce to ku koyi da su a wannan gurin. Illa taf'aluhu, in ba za ku yi koyi da su wajen son junanku da ƙaunar junanku da tafiya kan tsari guda ɗaya ɗoɗar wanda zai kai ku zuwa tudun na tsira ba, takun fitnatun fil ardi, wallahi sai an samu fitina a doron ƙasa, wa fasadun kabirun, kuma sai an samu barna mai girman gaske. Ina fata an fahimta. A wani guri alarma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم
Haka ne, haka ne.
الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara majibinta lamarin. Ba'dhum awliya'u ba'd, domin su shahin su suna son menene? Shahi ne. Ina fata an fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda duk ya jibinci lamarin Yahudu da Nasara to na rantse da Allah na loda shi a layinsu, shi ma ya zama su. Inna Allah la yahdi alqawma zalimina, sani dai Allah Madaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Ina fata an fahimta. A wani guri Allah ramma Allah ya ce almunafiquna
المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai mata, ba'dhum awliya'u ba'din, shahin su yana son shashi, yana jibintar lamarin shashi, yana ainihin wato taimakon shashi. Ya'muruna bil munkari, kai ka ji mugaye malam. Allah ya ce suna umarni da mugayen abubuwa da munanan abubuwa. Yanzu don Allah ka duba bidiyoyin da suka dinga fita na wannan kafirin Jeffrey ne ko waye ne, Jeffrey Epstein ne ko waye ne, wani babban kafiri da ya mutu shekara kusan 10 a America, wanda aka same shi babban kawali, kawali na ƙananan yara, kawali na mata, kawali na maza, kawali shine ya ɗauki nauyin kai 'yan mata da ƙananan yara wa manya-manyan duniya da masu kuɗin duniya da masu makaman duniya domin yin tsafi, su yi zina da su, su daddatsa namansa kuma su yi farfesunsu su cinye. Ka je ka ga bidiyon, gashi nan ana ta yaɗa shi. Har wannan shugaban ƙasa ne yanzu Trump ɗin nan yana nan, ga bidiyoyinsa nan da shi da shi ba ɓarnar da ba su yi ba.
Kwanan nan Radio France International, bai wuce sati guda ba, ta fitar da wata takarda ta bincike cewa an gano wannan Jeffrey, wannan mutumin, da shi da tsohon firaministan Isra'ila, wani waye-waye Barak, suna da hannu wajen kasuwantar da kuma cefanantar da rashin tsaron arewacin Najeriya. Bincike ne mai zurfi suka gano cewa sun yi amfani da wannan rashin tsaron wajen sama wa kansu kuɗi da kuma ƙin barin matsalar ta ƙare. Da haka kullum a haka suke, ya amuruna bil munkari, suna umarni da mugayen abubuwa, wa yanhauna anil ma'arufi, kuma suna hani game da kyawawan abubuwa, wa yaqbiduna aydiyahum. Allah ya ce in abin alheri ya zo kuma sai su kame hannunsu, ba za su shiga ba. Duk wata harka ta alheri babu hannun ba Yahude ko ba Nasari a ciki. Ha Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun watsar da Allah, sun manta da Allah, sai Allah ya watsar da sha'aninsu. Sai Allah ya ce innal munafiqina humul fasiquna. In kana neman cikakkun fasikai to ka samu munafikai. Ba abin da Allah bai gaya mana ba, kawai shegantaka ce irin tamu da ƙin jin magana da taurin kai. Yau rugunan su muke sakawa, maganganun su muke yi, askin su muke yi, irin jesi ɗin su muke sakawa, kalar maganar su muke yi, wasannin su muke yi. Duk abin da Yahuda wannan suka zo da matasanmu da al'ummar mu sun runguma sun riƙe, bayan Allah ya tabbatar da cewa ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar addinin mu. Wannan wani irin masifa ne. Kullum Allah na tona mana asirin mutanen nan, amma muna nan mun rungume su. Da haka Allah ya tsoratar da mu game da rarraba kayi da rarraba addini, ya mana ishara da cewa mushrikai, kafirai, munafukai, Yahudu da Nasara su ne suke da wannan ɗabi'a ta rarraba kansu da rarraba kan mutane. Kar mu biye musu. Amma da Allah ya tashi sai kuma ya faɗa akasin wannan maganan ga muminan gaskiya, sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ala rabbi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Ula'ika
أولئك سيرحمهم الله.
Allah ya sa muna cikin wannan rahamar, ya Allah.
إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, su ko muminan gaskiya wanda ake magana da su a wannan bigiran, wanda ake magana da su a wannan yanayin, wanda ake ankarar da su irin waɗannan matsalolin na waɗannan munafukan da waɗannan kafiran, ba'aduhum awliya'u ba'd, su ma shahin su zaka samu yana son shashi. Kaga kai in mumini ne da gaskiya, to kar ka ki dan uwanka mumini. In kai musulmin gaskiya ne, kar ka ki dan uwanka musulmi. Amma don Allah ka duba ka ga yadda ake amfani da banka rutar gaba tsakaninmu domin a cefanantar da mutuncinmu da darajarmu, a koma ana yi mana abin da bai kamata ba. Mafi yawancin matsalolinmu a duniya mu muka jawo wa kanmu. Ƙiyayyar da muke wa junanmu, na rantse da Allah, a wani lokaci ma har ta fi ƙiyayyar da kafirai suke mana. Haka ne ko ba haka ba? Muguntar da muke wa junanmu wani lokaci ta fi muguntar da kafirai suke mana wallahi. Kyamar da muke wa junanmu da kutun gwila da munafurcin da muke an taya wa junanmu, na rantse da Allah, a wani lokaci ma ya fi munafurci da kutun gwilar da wanda ba mu ba suke mana. Allah ya ce to muminai na gaskiya, bayin Allah na gari, ba'dhum awliya'u ba'd, shahin suna son shashi, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni ne da ayi abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna kuma hana mummuna, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna bin Allah, suna bin Annabi Muhammadu. Kai ka kwatanta kanka, in kwatanta kaina, yadda Allah ya siffanta muminan nan haka muke? Muna son juna? Allah da ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Muminan gaskiya na kirki, muminan Allah da Annabi, to suna son junansu, suna ƙaunar junansu, ba sa wa junansu mugunta, ba sa kyamar junansu, ba sa haddasa wa junansu gaba da fitina a tsakaninsu, ba sa an tayo masifu a ofis don aiwa wani sharri a kore shi a aiki, Don aiwa wani sharri a gurin mai gidansa, don aiwa wani sharri a ofis ɗinsu, a ma'aikatarsu. Muminan gaskiya ba sa haka. Malam, kaga mutum ya buga ma waya yana cewa akramaka Allahu, asana addu'a, wallahi a ofis ɗinmu an matsa min lamba. Malam, ka tambaye shi su waye suka matsa ma lamba, ya ce wallahi malam, ƴan uwana ne musulmi. Alaramma, ƴan uwana musulmi. Kaga waɗanda ba musulmi ba a ofis ɗin ba ruwansu da shi. Wani muna magana da shi yana ce min wallahi wata mata da ta ga ƙoƙarinsa a ma'aikatar da yake, sai ta kira shi ta ce, kai yaya ana applying kaza, kai baka yi applying ba? Ashe kana da masters? Ya ce wallahi ina da shi. Ta ce me yasa baka abun nan ba? Shi ya shiga aikin an ɗauke shi da digiri, ashe ma yana da masters, kuma ana neman irinsa, gahi da ƙwazo, gahi da hazaƙa. Sai ce ai da wane da wane da wane da wane ne suka ce min kan na kuskura na yi applying da masters ɗina. Kuma da aka bincika, da wane da wane, wallahi yan uwansa ne musulmi. Ita kuma da take bincikarsa cewa me yasa kana da kaza baka yi kaza ba, ita kuma ba musulma bace. Ta ce maza maza ka je ka rubuto, ai inda na san kana da kaza tuntuni da na tura ka gaba. Ɗan uwansa ba sa ƙaunar ci gaban shi, amma wanda ba su ba suna tsoron ci gaba. Wannan wani irin masifa ne muke ciki? Dan haka Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minan gaskiya maza da mata suna son junansu, inji Allah. Ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana munanan abubuwa. Waɗannan su ne muminan gaskiya. Wa yuqimuna sala, muminan gaskiya suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, kuma in sun samu dukiya suna ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma muminin gaskiya daga an ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, to ba da wani na uku kuma. La thalitha lahuma indal mu'min sadiq, ba na uku a gurin muminin gaskiya. Daga Allah ya ce, annabi ya ce, magana ta kare. Sai dai fassarar mai Allah ya ce din ko kuma mai annabin ya ce a gurin magabata. Ina fata an fahimta. Allah sai ya ce ula'ika, kaga waɗannan mutanen da na siffanta yanayinsu, wannan muminan, sayarhamuhumullahu, wallahi sai na musu rahama. Allah ka saka muna cikin waɗannan mutanen ya Allah, domin mu samu wannan rahamar da kake tallanta ya Allah. Allah muna buƙata wannan tallatawar da kai ta wannan rahamar, muna buƙata, Allah ka ba mu. Ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan mutanen Allah ya ce wallahi sai na musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayin sarki ne kuma hakimun mai hikima ne. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka lalle ilalla in muna so mu zamanto mutanen kirki nagari, to dole sai mun bi ta ainihin wato tafarkin Allah, ɗoɗar tafarkin annabi. Suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladaihim farihuna, ainihin wato kowanne daga cikin su a game da abin da yake tare da shi yake alfahari da shi. A wani guri cikin suratul An'am Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, ka sani lalle waɗanda suka rarraba addinin su, suka ƙi su bi Allah bi na gaskiya, suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya ta gaskiya, wa kanu shi'an, kuma suka zamanto ƙungiya ƙungiya, ɓangare ɓangare, jama'a jama'a, kuma ba ƙungiyar da take kira zuwa ga Allah ko annabi ko sunnar Manzon Allah ba. Lasta minhum fi shay'in, Allah ya ce babu ruwanka da waɗannan mutane, babu kai babu su. Ina fata an fahimta. Me yayi dalili? Allah ya ce inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su yana gurin Allah. Irin waɗannan mutanen kangararru, ya ce ka banni da su kawai, lamarin su yana hannuna, in ji Allah. An gane maganar da ke ku? Inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'maluna, kuma zai ba su labari game da abin da suka kasance suna ainihin wato aikatawa. Jama'a, za mu dakata a nan saboda in mun ja jan gaba to gaskiya za mu shiga cikin zare na gobe, lokaci zai kure. Don haka bari mu tsaya a nan tunda an tsi da mu. Gobe za mu tashi ja na gaba insha Allah ta'ala. Wa idza massan nasu durrun Da'a rabbahum. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. A kafin mu kwalkwale, akwai maganar ainihin wato gudunmawa da ake turowa, za mu ɗan karanta a gurguje insha Allahu ta'ala. Lallai yau mun samu gudunmawa da yawa, mutanen da yawa. Akwai Aliyu Adamu ya bada ₦500, akwai Saminu Dan Zuma ya bada ₦500, akwai Mustapha Usman shi ma bada ₦500, akwai Muhammad Adamu shi ma bada ₦500, sai Muhammad Zubairu ₦1,000, sai Hamza Jibrin ₦2,000, sai Muhammad Bello ₦1,000, sai Abubakar Adamu ₦2,000, Abbas D a Magasa ₦500, sai Hassan Haruna ₦1,000, Ibrahim Inuwa Salihu ₦50,000, an gane, sai Adamu Hamza ₦1,000, Muhammad Bura ₦500, Shamsu Ibrahim ₦500, Yusuf Muhammad ₦1,000, Haruna Sale ₦200, Nura Haruna ₦250, Muhammad Dogo ₦1,500, Yahaya Umar ₦1,000, Sani Ibrahim Aliyu ₦200, Adamu Waziri ₦1,000 turo, Awwal Abdulhamid ₦200, Maryam Idris Adam ₦500, Abdulwahab Abubakar ₦1,000, Isa Ahmad Sa'id ₦2,000, Alhassan Ibrahim ₦500, Umar Muhammad ₦1,000, wani bawan Allah ya turo da ₦200, Mubarak Adamu ₦1,000, Zaharaddin Hassan Raharaddin Hassan ₦1,000, Sa'idu Murtala ₦500, Muhammad Abdullahi ₦200, Muhammad Ahmad ₦1,000, Muhammad Aminu Kumo ₦1,000, wani bawan Allah babu suna ya tura ₦1,000 shi ma, sai Ibrahim Kabiru ₦2,000, wani bawan Allah a nan cikin masallaci ya ba da ₦4,000. Total na abin da muka samu a yau ₦89,200 da naira 50. Kun ga dama mun ce shi harkar imani ana gaba ne ana karawa, ko ba wai a dinga ƙasa ba, sama sama. To kun ga yau mun kai kusan ₦90,000 ma. A 90,000 abin da babu a ₦750 ne kwata-kwata. To waɗanda suka turo wannan gudunmawa, muna addu'a Allah ya saka musu da alheri.
Takardar kacin tuna maka wata magana DPO Sufyan da Matar mai shabe shi.
Ok. Ok, muna addu'a Allah ya saka wa waɗanda suka turo wannan gudunmawa da alheri, Allah ya biya su da aljanna.
Last total da baka faɗa ba.
Eh, zan faɗa yanzu, ina kan faɗa, ai ban gama ba. Zan haka na jiya abinda muka tashi da hijiya ₦52,000, naira dubu hamsin da naira 523,915 shine total ɗinmu na jiya. Yau kuma total ɗinmu ₦613,165. Muna addu'a wanda suke ba da gudunmawa wannan, Allah ka yi musu gudunmawa da aljannar Firdausi, ka kwantar mana da hankali da mu da su duniya da lahira. Ya na ji ba amin ne, ko akwai hasada ne a cikin lamarin ne? A dinga amin mana. Ana ta roƙa wa juna rahamar Allah cikin Ramadan, ai sai ai ta cewa amin, saboda in Allah ya karɓa, yan amin suka amsa, kaga ai duk mun haye gaba ɗayan mu. To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah kuma ya saka kowa da alheri. Akwai mutum biyu zuwa uku da za mu sa su a addu'a personally. Mutum na farko shine akwai DPO Alhaji Safiyanu, muna tare da shi a nan. Kun sani cewa duk shekara Alhaji Safiyanu ba shi da gurin tafsiri da ya wuce wannan guri. A matsayinsa na jami'in tsaro yakan bar ofis ɗinsa, ba wai don babu aiki a gabansa ba, a'a, sai dai ya wakilta wasu su gaba da handling wasu abubuwa, ya zo ya saurari karatu. Kuma Alhaji Safiyanu, kamar yadda na sha faɗa, yana mutunta ni, ni in particular. Sau da yawa matsala in ta taso, in na kira shi a waya yakan saurare ni, kuma yakan yi duk abin da ya kamata ya yi a ƙarƙashin abin da duk na buƙata ya yi, matuƙar bai saba doka ba kuma bai kauce wa ƙa'ida ba. Ina fata an fahimci magana. Muna addu'a Alhaji Safiyanu, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya biya maka bukatunka na alkhairi. Sannan akwai matar ko uwar gidan minista na transport, a ainihin wato Sa'idu Ahmad Alkali, tana kawo mana abincin shan ruwa kullum tun da aka fara azumin nan, sai ta kawo abinci an rarraba wa bayin Allah.
Wasu ma kamar yadda ka sani, wasu ba su da inda za su je su samu abin shan ruwa. Idan an tashi daga tafsiri a nan suke tsaya wa su karɓa su samu su sha ruwa da muna addu'a yadda take ciyar da bayan Allah, Allah ya ciyar da ita abincin aljanna, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ma da labari yake zuwa kusan garin gaba ɗaya ya watsa saboda 'yan ta'adda da abubuwa na rashin tsaro. Muna addu'a Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu sauƙi. Yanzu kwamanda yake gaya min kusan mutum 10 yanzu a gidan shi wanda daga can suka taho, 'yan uwansa ne suka dawo nan saboda ba zai yi garin ya zauna ba. Allah ka yayi mana wannan masifa. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ka jarrabi Zamfara da Katsina da Sokoto da sauran sauran garuruwa wanda bala'in nan ya same su. Ya Allah, ka tsare mu daga fadawa cikin wannan fitina. Su ma da suke ciki, Allah ka fitar da su daga cikin wannan masifa. To sannan akwai, in ba ku manta ba, ya kai kusan wata guda ko sama da haka muna shiye kuwa jama'a, muna shela akan cewa don Allah a taimake mu a kawo mana gudunmawa na sabunta mana wannan kafet ɗin. Haka ne? To Honorable Ali Isa Jesi, Allah ya saka masa da alkhairi, yanzu haka ya turo da kafet gaba ɗaya na masallacin nan sabbi dal, za a ɗaye su, za a canja su. Saboda haka ko a yi aikin yau da daddare, gobe mu zauna akan sabon kafet, ko kuma a yi aikin jibi da daddare ke shi a kayi. Naka dai shi ne naka, daɗin zama sai bare, haka Hausawa suka ci. A duk wanda muka yi kuwa akan aikin addini ya ce malam gashi, ai shi ne namu. Wanda ya shiru ya rabu da mu kuma daga baya zo ya ce yana son kayan mu. To wannan kuma ya samu amsa a gurin mutane ko? Allah ya saka da alheri. Da haka Honorable Ali Isa, muna godiya da wannan ƙoƙari da kai. Akwai hadiminsa Lukman Awando, shi ya kira ni ya ce min lalle kafin yana tafe, amma nema a Gombe ba a samu ba, aka nema a Kano ba a samu ba, saboda adadin da ake buƙata na masallacin da ke babban masallaci ne kaf Gombe an laluba ba a samu kafin mai yawan da zai shimfiɗe masallacin nan. Wallahi malam Alarama, aka tafi Kano ma ba a samu ba, suka tafi Bauchi ba su samu. Kun sa ina aka samu kafet ɗin? Wallahi a Sokoto aka samu kafet ɗin. Wallahi yanzu daga Sokoto aka lodo shi aka taho da shi. Alarama ya ce a jirgi aka ɗauko ko kuma ina aka ɗauko shi. To Allah dai saka da alheri, Allah biya shi da aljanna, Allah kuma ya taimake mu. Don haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da mu da ku Allah ya yafe mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Akwai kamfanin Milo da suka zo za su ba dan babta ne abubuwa da bakin.
To akwai kamfanin Milo sun zo za su ba da abun buɗe baki, don haka a tsaya. Yawwa, in kuma ka tafi to ka je a salansa, wallahi ba ruwana. Dan haka ka tsaya ka karɓi rabanka insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara wa kamfanin su daraja da kima da martaba, ya kuma ƙaro kasuwa a kamfanin Milo. Allah ya sa mu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.